Silar rushewar rayuwata. Babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin tsoro ya shige cikin ɗan akwakun gidan. Yana shiga ta bi bayan shi. Wani ruɓaɓɓen tsohon ɗaki ta shiga. Tana shiga ta dawo hannunta ɗauke da tsohon kofin silba da ruwa a cikinsa. Miƙo mishi kofin silban ta yi tana kafe shi da idanunta. Jiki na rawa Abba ya karɓa yana sha. Dan ji yake idan bai sha ba zai iya mutuwa. Yana amsa ta saki wani shu'umin murmushi. Abba na sauke kofin ruwan ya ji zuciyar shi an ɗaure ta. Wani kalar tari ya fara, tun yana yi a hankali har ya kai ga yana yi yana aman jini. Gundari-gundari, da ƙyar tarin nan ya tsagaita. Ɗagowa Abba ya yi yana faɗin, "Wace ce ke?" Wata kalar sheɗaniyar dariya ta saki tana faɗin, "Ko baka tambaye ni wace ce ni ba, zan sanar da kai." Tana gama maganar ta girgije, sai gashi tsohuwar nan ta koma Raihana. "Raihana," shine abin da Abba ya furta yana faɗuwa ƙasa, dafe da saitin zuciyar shi. Wata kalar dariya ta sake kecewa da ita wadda ta sa gabaki ɗaya gidan ya dinga girgiza. Tsagaita dariyar ta yi ta haɗa fuska. Takowa ta yi har ta ƙaraso inda Abba yake duƙe. Tana faɗin, "Abba, sai da na gargaɗe ka akan kada ka kuskura ka ɗaura min igiyar aure. Amma gashi baka ji ba. Tabbas Abba, ka kassara rayuwarka da kanka. Ka kuma jawo wanda ka aura min, don shi ma ba zai sha ba." Tana kaiwa nan ta miƙe tana ɗauko wata 'yar tsana. Kallon Abba ta yi hawaye na biyo fuskar ta tana faɗin, "Abba, yadda zan karya dukkan wata gaɓa ta jikin 'yar tsanar, haka kai ma taka za ta daina aiki." Fashewa Abba ya yi da matsanancin kuka. Ita ma Raihana haka ta dinga hawaye. Ɗaga 'yar tsanar ta yi, ta kalli kudu, tana waɗansu surutai. Sannan dukkan wata gaɓa mai amfani ta dinga binta ɗaya bayan ɗaya tana karyawa. Jikin 'yar tsanar nan sai da ta tabbata ta karye ta. Tun yana ihu da kururuwa na ceton rai har ya kasa. Haka ta ida karyawa sannan ita ma ta fashe da wani irin matsanancin kuka mai cin rai. Raihana, firgigit na farka daga wannan mafarkin da nake yi. Fuskata shaɓe-shaɓe da hawaye. A take na tuno da abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da na furta ina fashewa da wani matsanancin kuka. Ji na yi na tsani kaina, na tsani rayuwata. Don tabbas da zan ga mutuwa da kaina sai na tunkare ta. Gara mutuwa da gurɓatacciyar rayuwar da nake yi na kashe rayukan al'umma. Wai ni Raihana da kaina na kassara rayuwar mahaifina? Shikenan yanzu Abba tashi ta ƙare? Na faɗa ina mai rushewa da kuka. Sai da na yi mai isata sannan na tashi na wanko fuskata na dawo na zauna. Rahinatu, tunda Alhaji Bashir ya kama ta ta mari Sabrin ya ɗora mata dukkan wasu ayyuka na gidan, komai ita take yi. Da kamar ba za ta yi ba, sai kuma ta tuno da Allah ya isar Abba. Hakan ya sa ta take yi. Yau ma kamar kullum, uban aiki ne take ta uban yi, saboda Hajiya Bilkisu za ta yi baƙi. Sauri take ta yi ta kammala. Da sauri ta kammala wankin da take yi, ta tafi ta ɗora girki. Tana zuwa ta kunna gas, ta ɗora ruwa. Tana ɗorawa, ta kamfato shinkafa da ko wankewa ba ta yi ba ta antaya cikin tukunyar. Sheƙewa da dariya Rahinatu ta yi tana faɗin, "Za ku ci ubanku dukanku. Don ina tsoron Allah ya isar Abba ne, da babu abin da zai hana ni illata ka Alhaji Bashir. Don yau duk sai na hora ku da yunwa." Ta faɗa tana ƙara sakin wani murmushin mugunta. Haka ta bari shinkafar ta dinga dahuwa har ta ƙone tana ƙauri. Gashi ta yi wani ƙiri-ƙiri. Saukewa ta yi ta samu haɗaɗɗen kula ta zuba a ciki. Sannan ta ɗora miya ita ma haka ta bar ta ta ƙone, ga miyar ta cika mata uban manja da attarugu sai uban yaji. Haka ta kammala ta je ta jera a kan dining.
Idan ka kalla sai ka wani ce wani haɗaɗɗen abinci ne aka jera. Amma sai ka buɗe za ka wani ji uban ƙauri ya ziyarce ka. Kallon dining ɗin ta yi tana faɗin, za ku ci girkin amarya daga ku har baƙin da za ku yi, shegu masu kan faranti. Ta faɗa tana wucewa side ɗinta. Tana shiga ta faɗa wanka, tana fitowa ta yi sallah. Tana gamawa ta je ta gyara, ta ɗan shafa powder da kwalli, sai lips gloss da ta ɗan shafa. Cakarewa ta yi cikin wani haɗaɗɗen leshi, ta yi ɗaurin ture ka ga tsiya da ɗan kwalin. Juyawa ta dinga yi gaban mirror tana faɗin, kan uba, daga zuwa Lagos har na koma hajiyar Lagos. Ta faɗa tana sake jujjuyawa. Haka ta zauna ta dinga shirmenta. Tana zaune sai ga 'yar aikin Hajiya Bilkisu ta aiko wai ta je za su gaisa da baƙinta. Tashi ta yi ta biyo bayan 'yar aiki. Tana shiga dukkan hajiyoyin falon suka yo mata ca da idanu. Waje ta samu ta zauna tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, sannan ta gaishe su dukansu da fara'a a fuskokinsu suka amsa. Hajiya Bilkisu ce ta kalli Rahinatu cikin haɗa rai ta ce, "Ke, tashi ki fice haka nan, tunda kun gaisa. Ko kafin ki fita, ki kwaso abincin da kika yi daga dining ki kawo musu nan." Tashi Rahinatu ta yi, ta je ta kwaso abincin da ta girka ta kawo musu. Tana kawowa Hajiya Bilkisu ta buɗe, sai dai tana buɗe shinkafar wani uban ƙauri ya ziyarce ta. Miyar ma buɗe ita ma wani ƙauri da ƙari take. A fusace Hajiya Bilkisu ta ɗago ta kwalfa ma Rahinatu mari a kunci. Miyar ta ɗauko ta sheƙa mata shi bisa farin lace ɗinta. Cikin masifa ta ce, "Ke wace irin kidahuma ce? Don ubanki a gidan ubanki haka kike girki? Wato sai nan zaki zo ki mana almubazzaranci a gida? To wallahi abincin nan duka sai kin cinye shi. Wata kam dan kin ga ina miki da sauƙi shine zaki raina ni, banza jaka tinkiya." Hajiya Bilkisu ta ƙarashe zancen da masifa. Kallonta Rahinatu take yi, idanuwanta duk sun kaɗa sun yi jajir. Kallon Hajiya Bilkisu ta yi ta ce, "Wallahi bashi kika ɗauka. Dan ban ga macen da ta isa ta taɓa kuncin Rahinatu ta zauna lafiya ba. Wallahi bashi kika ɗauka, sai kin yi da na sani." Tana kaiwa nan ta fice zuciyarta na mata ƙuna. Tana fita sauran hajiyoyin da suka kafa Rahinatu da idanu, wato Hajiya Turai da kuma Hajiya Madina, sai Hajiya Rabi. Hajiya Turai ce ta kalli Hajiya Bilkisu tana faɗin, "Haba Bilki, bai kamata ki biyo mata ta haka ba. Kamata yayi ki bi ta da lalama, don tunda na ga wannan yarinyar na ayyana abubuwa da dama a kanta. Kuma da na tsaya na natsu, na karanci yarinyar akwai ta da tsarin ido. Don na fi son ire-iren su masu tsaurin ido." Hajiya Bilkisu ta kalli Turai tana faɗin, "Me kike nufi? Kwata-kwata ban fahimce ki ba, ki fahimtar da ni." Turai ta kalli Hajiya Bilkisu tana faɗin, "Ina nufin yarinyar nan ita ce wacce muka fi son ire-irensu wajen kasuwancinmu, wato safarar 'yan mata da muke yi. Ita ma za ta yi kasuwa wajen mata da maza. Sai dai ita ba za mu sayar da ita ba, kawai za mu maida ta karuwar ƙasa ce. Don ko ni da na ga yarinyar nan, sai da ta tada min da ƙishina. To ina ga sauran maza da mata? Wannan ko a garin Lagos ta tsaya a harkar za mu samu." Ta faɗa tana kallon Hajiya Bilkisu don jin ta bakinta. Cikin gasgata zancen Turai, Hajiya Bilkisu ta ce, "Amma wani hanzari ba gudu ba. Ta ya za mu maida ita karuwa, bayan ga aure da take da shi?" Hajiya Madina ta dafa kafaɗar Hajiya Bilkisu ta ce, "Ke Bilki, kamar ba mace ba? Shin ke ba mace ba ce? Baki san yadda za ki shirya tuggu da makircinki na mace ba? Kuma kamar mijin naki ba a hannunki yake ba, kina juya shi?" Hajiya Madina ta ce, "Ni abin da nake gani yanzu, abin da ya kamata ta fara jan yarinyar a jiki, don yarinyar nan fa kar take, yadda ko ta shirya tuggu ba za a zarge ta ba. Kuma fa wannan aikin ba namu ba ne, ba naki ba ne kaɗai, sai kin haɗa da Sabrin sarkin makirci."
Don na san ta akan makirci ba ƙarama ba ce ba. Kuma yanzu abin da kika yi mata, ki je ki rarrashe ta. Sannan bayan kin janyo ta jikinki, sai ki sa Sabrin ta fara koya mata shaye-shaye. Daga nan kin ga kangarar da ita ba zai maki wuya ba. Sannan kuma duk wani tuggun da za ki shirya ba za a gane ki ba. Hajiya Rabi ta ce, tabbas Madina ta kawo shawara. Wannan ita ce shawarar da ya dace ki bi. Sannan kuma duk wani jaraba naki da kwaɗayinki sai kin riƙe kayanki. Kar ki fiddo maitarki farko yadda za a fahimce ki. Sannan saurin fushi ba naki ba ne. Cikin gamsuwa da zancensu ta ce, haka ne, kun kawo man shawara mai kyau. Turai ta kalle ta ta ce, sannan wannan ɗan banzan kishin naki dole sai kin bar shi. Don ko ta halin yaya ki sa Alhaji Bashir ya kusance ta. Tunda daga gani ba a taɓa yarinyar can ba. Ki sa shi ya taɓa ta yadda za ta san namiji tun da wuri. Kin ga shiga karuwanci ba zai mata wuya ba. Kamata ya yi yau ɗin nan ma ki saka shi ya kusance ta. Dogon numfashi Hajiya Bilki ta ja tana faɗin, in dai duk wannan zai sa mu samu nasara, duk ba komai ba ne ba. Don ni akan kuɗi babu abin da ba zan iya ba. Ta faɗa tana sakin wani shu'umin murmushi da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Haka dai suka zauna suna ta shawarwarin yadda ya kamata su jawo Rahinatu harkar karuwanci. Bayan sun ɗan jima, kowaccensu ta tafi. Rahinatu kuwa tunda ta shiga ta rasa me za ta yi ma Hajiya Bilkisu ta huce. Don ita ko baɗe mata fuska da niƙaƙƙen tarugu ta yi, ba ta huce ba. Dafa wajen ta yi tana faɗin, Hajiya Bilki kenan, ba ki san wace ce Rahinatu ba. Marin da kika yi min, bashi kika ɗauka, kuma tabbas sai kin biya shi. Tana faɗin hakan ta shige toilet ta sake wani wankan. Tana fitowa ta samu wasu arnayen kaya waɗanda Alhaji Bashir ya siya mata da za su taho. Wacce babu abin da ba a gani a jikinta. Dukkan wata surar jikinta ta fito. Ƙara gyara gashin kanta ta yi ta yi fakin ɗinsa, sannan ta samu waje ta zauna ta aza ƙafa ɗaya bisa ɗaya. Ɓangare guda kuwa, Dadi ne gaban Dada. Kallon shi Dada ta yi ta ce, Harisu, daman abin da ya sa ka ga na kira ka kan maganar Abdulrahim ce. A ce kamar Abdulrahim ya zama garjejen saurayi amma ko budurwa ba shi da ita? To na gaji wallahi. Ni da kaina na riga na samar mashi mata. Na gaji da halin Abdulrahim. Don haka yanzun nan kirawo man shi. Ina son na zanta da shi, wanda ko kai uban shi baka isa ka ja da ni ba. Ta faɗa tana mai da goron da ta ɓamɓara a haɓar zani ta ɗaure. Dadi bai ce komai ba ya ɗaga waya ya kira Abdulrahim. Yana ɗagawa Dadi ya ce, ka zo fat ɗin Dada, ina buƙatar ganinka. Bai tsaya jin amsar shi ba ya kashe wayar. Ba a fi minti 5 ba sai ga Abdulrahim ya shigo, bakin shi ɗauke da sallama. Fuska a kumbure, don ji yake kamar ya ɓalla Dada gida biyu, uban kowa ma ya huta da jarabarta. Ga daman bala'in haushinta yake ji na jin wahalar da ta ba ma mahaifiyarsa. Yana shigowa fuska a kumbure ya gaishe da Dadi. Dada kuwa ko kallo bata ishe shi ba. Cikin tuƙuƙin baƙin ciki Dada ta ce, Abdulrahim, idan ban sa Harisu ya tsine maka ka ce ban haihu ga Idi mai fata ba da kuma Indo. Kai zan ci fa ubanka, don duk girmanka ba zai hana na ci ubanka ko da da muciya ne ba. Kai ko Harisu, kana ganin yadda Abdulrahim ya raina ni, amma ka kasa ɗaukar wani ƙwaƙƙwaran mataki? Ta faɗa tana banka ma Dadi harara. Kallon Abdulrahim Dadi ya yi, ya ce, Abdulrahim, me yasa wai kai baka da darajta Dada ne? Ko bata haife ni ba, ai ko don darajar furfurarta ka darajta ta, ka kiyaye ni. Taɓa baki Dada ta yi ta ce, Harisu, bar shi, in dai duniya ce ta ishi kowa riga da wando. In dai ni ce abin rainawar shi ya yi. Kuma Harisu, ba Abdulrahim kaɗai nake buƙata a wajen nan ba, har da Nuraim nake da buƙata.
Don na san ya fi mai wando saɓula hankali. Kuma ko kai da ka haife shi ya fi ka fahimtar mutum. Shi ya sa nake son sanya shi cikin al'amurana. Babu musu Daddy ya ɗaga waya ya kira Nuraim. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu.